A kai tsaye za mu gabatar muku da ta'aziyyar da wato ainihin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje da ya je har gidan wato ainihin su Hanifa, wacce aka kashe a da wato cikin makarantar da ke jihar Kano. Wanda al'ummar musulmi suka yi ca kan wannan kisa wanda ya girgiza lokacin mutanen Arewa baki ɗaya. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya tattaki har zuwa gidan wannan bawan Allah da abin ya faru da wato ainihin yashi, a inda ake tabbatar masa da cewa lalle ko shakka babu za a ɗau mataki ba tare da bata lokaci ba. Manya-manya 'yan siyasa sun ziyarci wato wannan gida tare da jajanta musu kan yadda lamarin ya faru da su. Daga cikin wanda suka ziyarci gidan a wannan mako akwai Dr. Rabiu wato Kwankwaso. Sannan akwai wato ainihin Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, da sauran manya-manyan mutane kama daga Minista Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami. A inda ake ci gaba da alhinin kisan wannan baiwa Allah. A dai yau kuma aka yi zaman kotu ake ƙoƙarin zartar da wannan wato hukunci ga wannan matashi. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu so wato ainihin mu barku da jawabin Dr. Abdullahi wato Umar Ganduje domin ku ji asalin jawabin da ya kan wannan wato ainihin kisa. Amma kuma kafin nan, an ce Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya karɓe lasisin duk wata makaranta da ba ta gwamnati ba a faɗin jihar Kano baki ɗaya. To ko me hakan yake nufi? To mutane na ci gaba da cece kucen cewa lalle hakan bai dace ba sam, laifin wasu baya shafi na wasu ba. To amma bara mu cika ku da surutu ba, za mu baku da wato ainihin jawabin shi Abdullahi Umar Ganduje domin ku ji ta bakin nasa game da wato ainihin kashe wannan baiwa Allah Hanifa.
Kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Babu shakka, kamar yadda malamai suka yi bayani, wannan abin da ya faru, wannan ibtila'i, abu ne wanda yake ba mu taɓa ganin irinsa ba. To amma kamar yadda aka yi bayani, Ubangiji subhanahu wata'ala dama shi ya ba da wannan yarinya, ko bai shawara da kowa ba. Kuma yadda aka karɓi ranta, Ubangiji subhanahu wata'ala ta koma wajen shi. Sai dai mu ce iyayenta su yi tawakkali kuma su yi addu'a, su gode Allah subhanahu wata'ala. Mu a matsayinmu na gwamnati, duk matakai da aka fara ɗauka, wannan matakai na farko ne. Babban mataki shine a tabbata cewa an yi shari'a da gaskiya. To wannan mun samu tabbatanci daga ɓangaren shari'a cewa za a yi shari'a da gaskiya, ba tare da mun shiga gonar alƙalai ba. Amma duk da haka, duk wanda aka tabbatar ya kashe wani ko ya kashe wata ba a kan hanyar shari'a ba, to sakamakon shine kisa ga wanda ya kisa. Kuma a tsarin kundin mulkin, tsarin mulkin Najeriya wanda muke amfani da shi, idan an yanke wa mutum hukuncin kisa, sai a kai shi kurkuku, sannan a rubuta a gwamna ya sa hannu ya yarda cewa a gudanar da wannan hukunci. To muna tabbatar da al'ummar jihar Kano, in an kai wannan matsayi, kuma Allah da za a kai wannan matsayi, to gwamna ko sakan ɗaya ba zai
A gefe guda kuma, Matan shugaban ƙasa Aisha Buhari ta fitar da wasu jawabai masu wato ainihin jan hankali dangane da kisan wato ainihin Hanifa, a inda take cewa lalle lalle ya kamata gwamnatin Najeriya lalle ta yi ƙoƙari ta ga ta an zartar da hukuncin da ya dace da wanda ya kashe wannan baiwa Allah. A inda ta yi jigon jawabi wanda ya karaɗe wato ainihin kafafen sadarwa a yammacin yau da kuma jiya. Sannan tsohon sarkin Kano Sunusi Lamido shi ma ya tofa albarkacin bakinsa ta fuskan jawabin kan cewa lalle lalle a hukunta wannan baiwa Allah, wa wannan bawan Allah da ya kashe wannan baiwa Allah. Mutane suna ganin cewa hukunta shin shine zai kawo ƙarshen aika-aikan da ake ma bayan Allah a cikin wannan wato ainihin ƙasa, saboda yadda mutane ke aikata laifin ba tare da ana ɗaukan matakin da na baya za su gani domin su wato ta ke zina ba. Wato mutane suna ganin cewa rashin yin hakan shi ya haifar da yawan faruwan hakan a wato ainihin faɗin ƙasar baki ɗaya. Malamai da dama sun tofa albarkacin bakin su kan cewa lalle lalle ya kamata a hukunta shi. Ana nan ana ci gaba da jiran yadda hukuncin zai kasance a kotu, insha Allah ta'ala.